Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya buƙaci 'yan takara da kuma sauran 'yan siyasa akan su riƙa yin taka tsantsan akan ɗorewar ƙasar nan da kuma sanya jin daɗi da walwala al'umma a gaba a yayin yaƙin neman zaɓe. Goodluck Jonathan ya yi wannan kira ne a ranar Alhamis a wajen taron shekara-shekara akan irin tarihin da tsohon shugaban mulkin sojan ƙasar nan Ibrahim Badamasi Babangida ya kafa. A cewarsa, yana da matuƙar mahimmanci ga 'yan Najeriya su kawar da dukkanin wasu bambance-bambance da ke tsakaninsu, su shiga a dama da su a cikin harkokin siyasa domin zaɓar shugabanni da za su kawo sauyi a Najeriya. Ya ce zaɓuɓɓuka masu zuwa suna da matuƙar mahimmanci wajen ci gabanmu. Don haka ne nake jan hankalin 'yan siyasa da su riƙa yin taka tsantsan wajen haɗa kai da kuma samar da zaman lafiya a ƙasar nan. Jonathan ya ce a wannan lokaci da ake ciki bai kamata mu riƙa nuna halin ko in kula da abubuwan da suka dace mu mayar da hankali a kansu ba. Dole ne mu sanya a ranmu cewa za mu shiga a dama da mu a cikin harkokin siyasa. Dole kuma mu wayar wa da sauran al'umma kai akan muhimmancin kaɗa ƙuri'a a lokutan zaɓe. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya buƙaci matasan jihar da su koyi sana'o'in hannu domin samawa kansu ayyukan yi, kasancewa samun aikin gwamnati yana da matuƙar wahala a halin yanzu. Gwamna Buni ya bayyana haka ne a yayin rabon kayayyakin bunƙasa jama'a da ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar shiyar mazaɓar Yobe ta Gabas, Sanata Ibrahim Gaidam ya samar a wani gagarumin biki da ya gudana a filin wasa na 27 ga watan Agusta da ke Damaturu, ko August 27th. Gwamna Buni ya yi kira ga masu samun tallafin da kar su sayar da kayayyakin da aka ba su, tare da yin amfani da su wajen yin sana'o'i, musamman a lokacin da jihar ke samun ingantuwar zaman lafiya bayan fama da tashe-tashen hankula na fiye da shekaru 13 sanadiyar ayyukan Boko Haram. Kayayyakin da aka raba sun haɗa da motocin huɗa ƙirar Ferguson guda huɗu, da injinan noman rani guda 15, da kekunan ɗinki guda 213, manyan na'urorin sanyaya ruwa ko firiji guda 134, injinan niƙa 49, na'urorin gyaran gashi guda 180, da baburan adaidaita sahu 136, da kuma tarin littattafan karatu sama da 27,264 da sauran kayayyaki. Za a raba kayayyakin ne a yankunan ƙananan hukumomi bakwai da ke shiyar Yobe ta Gabas da suka hada da Gujba da Gulani da Damaturu da Tarmuwa da Bursari da Gaidam da kuma Yunusari.
Maganan cewa a baka kaya ka je ka sayar, ka cuci kanka ne. Ka cuci kanka ne. Domin duk abin da ake ɗin nan wani yana neman jari ne. Kai an ɗauki jari an baka, ka je ka rabu da shi saboda wani biyan buƙata na lokaci kaɗan. Baka kyauta kanka ba, baka kyauta iyalanka ba, baka kyauta abokanan zamanka ba. To saboda haka idan ka rabonka ya tabbata a ciki ka samu, ka adana shi kuma ka tabbatar cewa ka yi amfani da shi yadda zai ƙare ka. To saboda haka jama'a, mu kiyaye sayarwa. Sayarwa illa ne, domin muna so tattalin arzikin al'ummarmu a nan jihar Yobe ya haɓaka, saboda mun fito daga cikin itilafin Boko Haram na shekaru 12 da kai. To babu abin da zai haɓakar da tattalin arziki kamar sana'a. To saboda haka jama'a, sana'a sa'a.
Wasu fusatattun mambobin jam'iyyar APC a jihar Katsina masu rajin APC a gyara sun ce ba lallai ne jam'iyyar ta sake samun karbuwa a kakar zaɓe mai zuwa ba kamar yadda ta samu a shekarar 2015 zuwa ta 2019. Lissafin kan iya canzawa, a cewar shugaban ƙungiyar Yusuf Ahmad, duba da ɗimbin kurakuran da jam'iyyar ke tafkawa wanda dole ne sai an yi gyara. Yusuf Ahmad ya ce har yanzu jam'iyyar ba ta saka wa mutane da suka yi mata wahala ba bayan da suka ba da gudunmawarsu tun daga matakin rumfar zaɓe har zuwa na ƙananan hukumomi da kuma jiha a zaɓuɓɓukan shekarar 2015 zuwa 2019. Wakilinmu na jihar Katsina, Abdulrahman Umar na da ci gaban wannan rahoto.
A daidai lokacin da ake dakon fara gangamin yaƙin neman zaɓe a Najeriya, wasu fusatattun mambobin jam'iyyar APC a jihar Katsina da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan na ganin cewa dole ne sai an yi gyara matuƙar ana son samun nasara a zaɓe mai zuwa.
To alhamdulillah, ɗan jarida, a kai ma ka san abubuwan da ake na ba daidai ba, ba kuma ana nihin na ba daidai ba, kurakurai. A ma'ana, a duk wanda ya san siyasa abu ne wanda ake haɗuwa ana yin shi. Da kwai masu ba da gudunmuwa a runhwa, da kwai masu ba da gudunmuwa a local government, da kwai masu ba da gudunmuwa a jiha, da kwai masu ɗaukar kuɗinsu su ba da, da kwai masu yi mata wahala su je gindin runhwa a ta hidiman nan da su. To in ka kalli jam'iyyar mu ta APC, an to an yi irin wa'annan hidindimun, amma ba a saka ma mutane ba yadda ya kamata. To in ka taho yanzu ka ce za ka zo yanzu ka kuma ƙara zuwa kana neman alhormarsu, to shine muka ga hanyar da za a bi a nemi alhormai. Muke so mutanen mu su gane, manyan mu, shugabannin mu, cewa an zo wani yanayi wanda mutane sun ji haushi, ya kamata a je a lallashe su.
A cewar mataimakin shugaban ƙungiyar, tuni yunƙurin wannan tafiya ya sa gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki a jam'iyyar fara shiga taitayinsu.
Domin yunkurin wannan tafiya da muke ta wannan forum na APC a gyara shine kawo yau har gwamnati ta fara yunkuri, ta fara ba da wasu abubuwa a ƙananan hukumomi. Don ko jiya a local government ɗina da hoto mai addu'a an raba masara kusan buhu 200 ga talakawa, duk da ba haka ya kamata a yi ba.
A ɗayan ɓangaren kuwa, shugabar mata ta ƙungiyar ta ce matuƙar ba a yi gyara ba, to za a iya samun matsala a zaɓen da ke tunkarowa, domin a wannan karon ita kanta ba lallai ba ne ta zaɓi jam'iyyar APC sak ba.
To in ba ta yi ba, kowa yanzu shi ke yanke ma kanshi hukunci. Ka zauna kai ta shan wahala, duk wanda abin da duk ya gana, abin da duk suka ga yayi masu cikin ransu su yi masu, domin mun dai mun je 2014, mun je 2019, muna roƙon mata su hito, kuma suka hito suka ba mu amana. Yanzu mi za mu koma mu gaya ma sauran matan jihar Katsina su hito kuma su yi? Ba abin da aka yi masu.
A daidai lokacin da ƙungiyar ke buƙatar jam'iyyar da ta lallashi waɗanda aka yi wa ba daidai ba kafin lokaci ya ƙure mata. Yanzu haka ta fara tuntuɓar jigajigan jam'iyyar domin tunatar da su game da abin da ya kamata a yi. Daga jihar Katsina, Abdulrahman Umar, labaran Channels.
A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ce ta ce ta kama wani matashi da ake zargi da kashe kishiyar mahaifiyarsa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa matashin mai shekaru 25 ya yi amfani da taɓarya wajen gudanar da aika-aikar da ta zama ajalin matar mai shekaru 60. Ya kuma jikkata mahaifinsa ta hanyar karya masa ƙafa. A cewarsa, matashin wanda ɗalibi ne a wata jami'a da ke Katsina ya amince cewa yana shan miyagun ƙwayoyi. Ya yi magana cewa ba zai ɓoye ba, gaskiya yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kuma watakila da ta kan mahaifinsa ne zai fara saboda ya bi shi ɗaki inda ya tarar da shi yana sallah, a cewar SP Gambo Isa. 'Yan sanda sun ce yanzu haka mahaifin matashin yana asibiti yana jinya. Bayanai sun ce mahaifiyar yaron da ta daɗe ba ta gidan, kuma matar baban shi ce take riƙe da shi, kuma ita ma tana da ɗa a da, amma dai ya rasu. Majalisar haɗin gwiwa ta hukumar kula da harkokin 'yan sanda ta Najeriya, ko Police Service Commission a turance, ta fitar da sanarwar tafiya yajin aiki na sai baba ta gani saboda saba yarjejeniyar da aka cimma da ita. Ƙungiyar ta bayyana cewa, ko majalisar ta bayyana cewa, yajin aikin zai fara aiki ne tun daga ranar Litinin 29 ga watan Agustan da muke ciki. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan reshen hukumar 'yan sanda Adoyi Adoyi shine ya bayyana hakan a wata tattaunawa da ya da jaridar Daily Trust. Sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da ake takun saƙa tsakanin shugaban hukumar Musiliu Smith da babban sifetan 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba akan ɗaukar sabbin ma'aikata, musamman ma ƙarin girma ga kuratan 'yan sanda. Shugaban ƙungiyar ya lura da cewa babban sifetan 'yan sandan da sauran shugabannin 'yan sanda tare da shugaban hukumar sun yi watsi da dokar ɗaukar sabbin ma'aikata. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kuɓutar da wasu mutum uku da aka sace a ƙaramar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna.
Rundunar ta ce jami'anta da ke aiki a ƙarƙashin runduna ta ɗaya ne suka ceto mutanen daga hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su a ƙauyen Manini da ke Birnin Gwari a ranar Alhamis. 'Yan bindigar da suka sace mutanen sun yi musayar wuta sosai da sojoji, lamarin da ya sanya wasansu suka samu raunuka, sa'an nan suka arce cikin daji suka bar waɗanda suka sata, a cewar rundunar. Mutanen da aka ceto sun haɗa da maza biyu da kuma wata dattijuwa. Tuni dai sojojin suka kai su cikin Kaduna inda ake duba lafiyarsu. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Ogun a shiyar kudancin ƙasar nan ta tabbatar da kama wata mata mai kimanin shekaru 23 da haihuwa a kan zargin sayar da jaririnta ɗan kimanin makonni 3 da haihuwa. Rundunar ta ce ta kama matar mai suna Mary Olatayo ne a bayan mahaifin jaririn ya kai mata ƙorafi, wato ya kai mata ƙorafi a kai. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, SP Abimbola Oyeyemi, cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis ɗin, ya ce mahaifin jaririn ya saida masa cewa Mary ta samu juna biyu tare da shi. To a nan ne ya kama mata gida ta zauna har ta haihu. Ya ce bayan da ta haifi ɗanta namiji da makonni 3 sai ya neme ta ya rasa, ta gudu da jaririn. Mutumin ya ce bai tashi ganin ta ba sai a wani otal inda take harkokinta da maza, amma kuma babu jariri. Daga nan ne sai mutumin ya kai korafin ofishin 'yan sanda da aka tura aka kama ta. Bayan an kai ta ofishin 'yan sandan ne aka tuhume ta sosai. A nan ne ta bayyana cewa ta sayar da jaririn ga wani a jihar Anambra akan kuɗi naira 600,000. Ƙungiyar IPOB da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra a yankin kudu maso gabashin Najeriya ta baiwa 'yan ƙabilar Ibo umarnin gudanar da jana'izar mamatansu a cikin kwanaki 3 bayan mutuwarsu, kamar yadda suka saba yi a shekarun baya. Sanarwar da sakataren yaɗa labaran ƙungiyar Emma Powerful ya raba manema labarai ta ce rashin bin ka'idar binne waɗanda suka mutu a cikin kwanaki 3 kamar yadda aka saba yi ya haifar da lalacewar al'ada da kuma haifar da wasu munanan ɗabi'u a yankin na Ibo. Ƙungiyar ta ce babu wata gawar da za a bari ta wuce kwanaki 3 a ɗakin ajiyar gawawwaki sai waɗanda ake gudanar da bincike a kansu. Powerful ya ce wannan sabuwar al'adar ajiye gawawwaki tsawon watanni ko kuma shekaru ya haifar da matsaloli sosai a yankin na Ibo, musamman ma abin da ya shafi imanin jama'a tare da haifar da gurɓacewar tarbiyya. Sanarwar ta ce yanzu da ƙungiyar IPOB ta fahimci wannan matsala, ya zama wajibi ta ɗauki mataki a kai domin tsaftace yankin, saboda haka suka ba da umarnin komawa kan al'adar da aka sani a baya. IPOB ta ce bata gamsu da hujjojin da jama'a suka bayar na yin jinkiri da ake samu wajen gudanar da jana'iza ba, da suka hada da shiri daga iyalan da suka rasa ɗan uwansu da amincewar sarakuna da limaman coci da kuma shugabannin al'umma. To yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce fiye da kaso 66 cikin 100 na mutum miliyan 120 a faɗin duniya da ke fama da cutar amosanin jini na nahiyar Afirka. WHO ta ce kimanin jarirai 1000 ake haifa kullum tare da cutar a Afirka, abin da ya sanya cutar ta zama mafi kamari a yankin. Ta kuma ce fiye da rabin waɗannan yara za su mutu kafin su kai shekaru 5 saboda tsanantar cutar. A cikin wata sanarwa, ofishin hukumar da ke Afirka ya bayyana cewa mutum 38,403 ne suka mutu sakamakon cuta a shekarar 2019, ƙarin kaso 26 cikin 100 daga shekarar 2000. Sanarwar ta kuma ce ministocin lafiya na ƙasashen nahiyar Afirka a taron kwamitin WHO na Afirka karo na 72 sun kaddamar da yaƙin wayar da kan al'umma a matakan kariya da kuma kula da masu cutar domin rage musu fama da cutar. To a nan ma hukumar lafiya ta duniya WHO da ƙungiyar ƙasashen nahiyar Afirka ta AU sun buƙaci ɗaukar matakan gaggawa domin kawo ƙarshen yadda yara ƙanana ke kamuwa da cutar tarin fuka ko tuberculosis. Waɗannan hukumomi guda biyu sun gabatar da sanarwar haɗin gwiwa ne tare da cibiyar Elizabeth Glaser Pediatric da kuma ƙungiyar Stop TB Partnership wajen taron ministocin lafiyar ƙasashen Afirka da ke gudana a birnin Lome na Togo. Alƙaluma sun nuna cewa nahiyar Afirka na ɗauke da Ƙasashe 17 daga cikin ƙasashen duniya 30 da ke ɗauke da adadin masu fama da cutar tarin fuka mafi yawa a duniya, waɗanda daga cikinsu ake da yara 320,000 wato da 22 da ke tsakanin shekaru 1 zuwa 15 da ke ɗauke da tarin fuka, adadin da shine kaso 1/3 a duniya baki ɗaya. Hukumomin sun ce abin takaici shine kaso 2/3 na yaran da ke ɗauke da wannan cuta ba a yi musu gwaji domin gano suna da ita har zuwa lokacin da za ta yi musu illa. Kwamishiniyar Lafiya da Jin Daɗin Jama'a ta Ƙungiyar Ƙasashen Afirka ta AU, Minata Sameta Chissomo, ta bayyana cewar kaso 19 na masu fama da cutar a duniya na da alaƙa da rashin abinci mai gina jiki, abin da ke zafafa cutar. Daraktar Hukumar Lafiya ta Duniya mai kula da shiyar Afirka, Dr. Matshidiso Moeti, ta ce an daɗe ana kau da idanu akan yaran Afirka da ke kamuwa da cutar, inda ta bayyana fatan wannan kira zai zaburar da nahiyar ɗaukar matakan ganin cewa babu wani yaro a Afirka da ya mutu sakamakon cutar da aka kawar da ita a wasu ƙasashen duniya. To nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC tana yin haɗin gwiwa da masu sana'ar POS domin daƙile zamba ta hanyar na'ura. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 080528172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ICPC za ta haɗa hannu da ƙungiyar masu tsaftace sana'ar hada-hadar kuɗaɗe wacce ake lakabi da APOSUN domin ganin ta daƙile masu aikata cin hanci da rashawa da kuma zamba da almundahana ta hanyar na'urar POS a faɗin Najeriya baki ɗaya. Daraktan da ke kula da sashen ilmantarwa da bin diddigi na ayyukan hukumar ta ICPC, Mr. Abia Odofia, shine ya bayyana hakan a sa'ilin da ya wakilci shugaban hukumar ta ICPC, Farfesa Bolaji Owasanoye, a yayin da ƙungiyar ta APOSUN ta kai masa ziyara a shalkwatar hukumar da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Da yake maraba da jagororin ƙungiyar da masu sana'ar POS mai inkiya da APOSUN, daraktan da ke kula da sashen ilmantarwa da bin diddigi dangane da ayyukan hukumar, Mr. Abia Odofia, ya ce a shirye hukumar take wajen ganin ta yi aiki da duk wata harƙalla da ake yi a sana'ar, tare da taimaka ƙungiyar ta yadda za ta sauke nauyin da ya rataya a wuyanta na yaƙi da cin hanci da rashawa a tsakanin hukumomin gwamnati da ma cibiyoyi masu zaman kansu a Najeriya. A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar ta APOSUN, Barista Abdullahi Gurin, ya bayyana gamsuwarsa a bisa yadda hukumar ta yi ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta IPC ta karɓe su hannu biyu, ya kuma ba da tabbacin ba da gagarumar gudunmawa ga hukumar a ƙoƙarinta na ganin ta daƙile ƙuruciyar ɓera a tsakanin al'ummar ƙasar nan. Wani likita ya shaida wa jaridar Daily Monitor ta ƙasar Uganda cewa barasan nan mai guba da ta yi sanadiyar mutuwar mutane 14 a arewa maso yammacin Uganda ta makantar da wasu da dama. Rahotanni sun ce mutanen sun sha barasan ne wacce ake haɗawa a gida mai suna Pineapple Flavored Gin a ƙarshen makon da ya gabata a lardin Madi Okollo. Dr. Onesmus Mesowa, wanda likita ne a asibitin da aka kai mutanen, ya ce wasu daga cikin waɗanda suka sha barasar baya ga waɗanda suka mutu sun fara rasa ganinsu, a yayin da wasu kuma gaba ɗaya suka makance. Tuni dai 'yan sanda suka kama mutum huɗu akan afkuwar lamarin, a yayin da mai kamfanin da ake sarrafa wato da ake sarrafa barasar ya arce. Daga ƙetare kuma, jagororin 'yan tawayen yankin Tigray da ke arewacin ƙasar Habasha sun musanta zargin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi musu na satar man fetur daga rumbun ajiye kayayyakin hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, WFP. Shugaban hukumar ta WFP, David Beasley, ya ce mayaƙan na Tigray sun kuntuka satar ce a ranar Laraba da ta gabata, ranar da sabon fada ya barke a tsakanin 'yan tawaye da sojojin gwamnati, lamarin da ya wargaza yarjejeniyar tsagaita wuta da ɓangarorin biyu suka cimma a cikin watan Maris. Sai dai gwamnatin yankin na Tigray ta bayyana zargin a matsayin maras tushe, domin a cewarta ta kwashe litan man fetur 600,000 da ta baiwa hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin aro a watannin baya. Hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a yankin Hama na ƙasar Syria akan wasu sansanonin 'yan tawaye masu alaƙa da Iran sun jikkata mutane da dama. Hukumar sa ido Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Siriya ta ce Isra'ila ta kai hare-haren ne akan gurare da ma'ajiyar makamai da albarusai na mayaƙan sa kai masu alaƙa da Iran. Hukumar sanya idanu ta Birtaniya, wacce ke da majiyoyi masu yawa a cikin Siriya, ta ba da rahoton fashe-fashe da dama da suka haddasa gobara tare da jikkata wasu da dama. Har ila yau, an ba da rahoton ɓacewar wani jami'in sojan sama na Siriya, sai dai babu wani martani akan kai tsaye daga Isra'ila. Tun bayan barkewar Yaƙin basasa a Syria a shekarar 2011, Isra'ila ta kai ɗaruruwan hare-hare ta sama a kan makwabciyar tata, inda ta auna sojojin gwamnati da kuma dakarun ƙawancen Iran da ke samun goyon bayan mayaƙan Hezbollah. A lokaci guda kuma, rundunar sojin Amurka ta sanar da cewa ta kashe wasu mayaka huɗu masu alaƙa da Iran a cikin sa'o'i 24 a Syria, bayan harin rokoki da suka raunata sojojin Amurka a yankin. A ranar Laraban ne dai gwamnatin Iran ta musanta wata alaƙa da ƙungiyoyin da suke fuskantar hare-hare da Amurka ke kaiwa a Syria. Daga duniyar wasanni kuma, sabon dan wasan tsakiya da Manchester United ta siyo daga Real Madrid, Casemiro, ya yi fatan Cristiano Ronaldo zai ci gaba da zama a Old Trafford, duk da cewa ana ta danganta dan ƙasar Portugal din da sauya sheka. Casemiro, wanda ya taɓa wasa da Ronaldo a Real Madrid, ya koma Manchester United ne a makon jiya kan farashin da ya kai fam miliyan 70, wanda ke nuni cewa zai zama dan wasa na uku mafi ɗaukar albashi a ƙungiyar mai doka gasar Premier Ingila. Casemiro, wanda ya ce Ronaldo ya riga ya fara taimaka masa wajen fahimtar sabon muhallinsa, ya bayyana shi a matsayin dan wasa da babu irinsa a duniya a yanzu. Ronaldo ya yi zaman ɗumama benci a wasan da Manchester United ta doke Liverpool da ci 2-1 a ranar Litinin din da ta gabata, abin da ya zafafa raɗe-raɗin cewa zai bar ƙungiyar zuwa wacce za ta doka gasar zakarin nahiyar Turai. Sauya shekar da Casemiro ɗan ƙasar Brazil ya yi zuwa Old Trafford ta baiwa da dama mamaki, ganin cewa ya bar ƙungiyar da ta lashe gasar zakarin nahiyar Turai zuwa wacce ta gama a matsayi na shida a gasar Premier Ingila, amma ɗan wasan ya ce a shirye yake ya fuskanci sabon ƙalubalen. West Ham ta sake taya ɗan wasan tsakiyar Lyon Lucas Paqueta bayan da aka yi watsi da tayin euro, wato bayan da ta yi watsi da tayin euro miliyan 50 da suka yi tun da fari, a cewar jaridar Telegraph. Haka zalika, an yi watsi da tayin Hammers ɗin na fam miliyan 10 ga ɗan wasan tsakiyar ƙasar Belgium da Club Brugge Hans Vanaken, a cewar jaridar Evening Standard. Har ila yau a Ingila, Manchester City ta yi watsi da tayin PSG na euro miliyan 70 akan dan wasan tsakiyarta Bernardo Silva, kamar yadda jaridar Times ta ruwaito. Kociyan Ajax Alfred Schreuder ya ce yana da kwarin gwiwa cewa babu inda dan wasan gabansa Antony zai je, duk da nacewar da Manchester United ta yi a kansa, inji jaridar Metro. An yi wa Manchester United tayin sayan dan wasan gefe na Real Madrid da safiya, wato da ƙasar Spaniya Marco Asensio, inji jaridar Telegraph. Har ila yau London ita ma, Chelsea mai maƙwabtaka da shirin mika sabon tayi da ya kusan kai fam miliyan 75 ga mai tsaron bayan Leicester Wesley Fofana, a cewar Fabrizio Romano. A wata mai kama da haka kuma, United na shirin mika tayin fam miliyan 25 ga dan wasan gefe na PSV Eindhoven Cody Gakpo, inji jaridar Football Insider, wacce da ita maka muka karkare shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.